A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a. Yau dai mun zo muku da sirri ne na li'ilafi. Don Allah a daure a saurara har zuwa ƙarshe domin yana da matuƙar fa'ida da kuma amfani. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala aka daure aka saurara za a amfana da yardan Allah. Kar da ku manta wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wa'innan fa'idodi kala daban-daban na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun maganin gargajiya sahihun kuma mujarrabu. Da haka in yau ne farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, to sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin ba da taku gudumawar da zarar kuma mun ɗaura sababbin wani dafa'i da muka yi ya shiga cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu. Hanyar da za ku ƙara ba da gudumawa kuma na biyu shine hanyar yin sharing ɗin waɗannan bidiyo ɗin a kafafen sada zumunta irin su Facebook, Instagram da ma sauransu, domin ‘yan uwanmu musulmai su ma su gani su amfana. Domin wannan sirri na li'ilafi insha Allah subhanahu wata'ala aka daure aka saurare shi har zuwa ƙarshe za a amfana bi iznillahi subhanahu wata'ala. Wannan sirri da kuke kallon yin sirri li'ilafi Quraish ga nan kamar yadda muka sa li'ilafi Quraish a sama. Ilafihim rihlatash shita'i wasayf falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wannan sirri na li'ilafi kamar yadda ake wannan sirri na li'ilafi ne na farko dai shine idan mutum yana hanyar tafiya to ya ringa karantawa a cikin motar da yake. Wallahi bi iznillahi subhanahu wa ta'ala insha Allahu idan da a ce za a yi accident kuma kana cikin motar, wallahi sai dai ka ganka a gefe, babu abin da zai same ka bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Kuma wallahi ko ƙwarzane ba za ka ji ba insha Allahu. In kana cikin moto kana tafiya kana karanta li'ilafi, in aka yi accident bi iznillahi subhanahu wa ta'ala sai dai ka ganka a gefe, babu abin da ya faru da kai insha Allahu. Sannan kuma na biyu shine idan ka tashi a gidanka baka da abin da za ka ci ko kuma a gidanku babu abin da za a ci, to ana karanta aya ta 4 daga cikin surar wato allazi at'amahum min ju'in ƙafa 111,000. Ana karanta aya ta 4 na cikin wannan surar shine allazi at'amahum min ju'in ƙafa 111,000. To wallahi Allah zai kawo muku abin da za ku ci ta yadda kuka sani da kuma yadda ba ku sani ba, ta inda ba ku yi tsammani ba Allah zai kawo muku mafita da kuma abin da za ku ci bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan sura ta li'ilafi. Na huɗu kuma shine malam duk maƙiyin da bai bar neman ka ba ko kuma ya sa ka a gaba, idan maƙiya suka sa ka a gaba to ana karantawa bayan sallar farilla ƙafa 7. Malam duk maƙiyin da bai bar ka ba ko kuma bai bar neman ka ba da bala'i, to zai haɗu da matsala a rayuwarsa insha Allah subhanahu wataala. In kana karanta li'ilafi ƙafa 7 duk bayan sallan farilla bi iznillahi subhanahu wataala. Za mu ƙara maimaita muku domin a fahimta sosai, wanda kuma bai gane ba zai iya mana comment a ƙasan wannan bidiyo ko kuma ya mana tambaya. Insha Allah subhanahu wataala za mu warware masa wannan sirri na li'ilafi ko kuma wani sirri da ke buƙata zai iya mana comment a ƙasa. Mu kuma insha Allah subhanahu wataala za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun nemo da mun bashi wannan sirri. Kuma jama'a da Allah muna umartan jama'a dukkan sirri da muke bayarwa a wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, dan Allah a ringa daurewa ana jarrabawa, a ringa daurewa ana jarrabawa, domin jarrabawan shine zai ba ku ƙarfin gwiwa da kuma yi da kuma in mun sake sabon fa'ida ku ringa jarrabawa in kun san amfaninsa. Sirri li'ilafi dai kamar yadda muka muku bayani shine Idan mutum yana hanyar tafiya, yana cikin moto, zai dinga karanta Li'ilafi Quraish bi iznillahi subhanahu wata'ala. Ko da a ce an samu matsala, abin Allah kiyaye, an yi accident a wannan moto ɗin, to insha Allahu zai gan shi baya cikin moto ɗin, yana gefe. Kuma ko ƙwarzane ciwo ba zai ji ba insha Allah subhanahu wata'ala, da yardan Allah, cikin hukuncin Allah. Insha Allahu a jarraba, za a dace. Sannan na biyu, idan ka tashi a gidanka ko kuma kuka tashi a gidanku ba ku da abin da za ku ci, to ana karanta aya ta 4 daga cikin suratul, wato wannan allazi at'amahum min ju'in, allazi at'amahum min ju'in, kafa 111,000. To insha Allah subhanahu wata'ala, to wallahi Allah zai kawo muku abin da za ku ci ta yadda kuka sani da ma ta yadda ba ku sani ba insha Allah subhanahu wata'ala. Ta hanyar da ka sani da hanyar da baka sani ba, Allah zai buɗo maka ƙofofi ya dinga kawo maka abin da za a ci a sha bi iznillahi subhanahu wata'ala. Na uku shine, idan maƙiya sun saka ka a gaba, to ana karanta wannan li'ilafi bayan sallan farilla ƙafa bakwai. Idan maƙiya suka saka a gaba, ana karanta li'ilafi duk bayan sallan farilla. Duk bayan sallar farilla ana karanta ta ƙafa bakwai. To malam, duk maƙiyin da bai barka ba ko kuma bai bar neman ka ba, to zai haɗu da bala'i da matsala a rayuwarsa insha Allah subhanahu wata'ala. Wannan jalabi ne kuma sirri ne mai ƙarfin gaske. A daure a jarrabawa, a jarraba. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wayannan fa'idodi kala daban-daban na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun maganin gargajiya. Don Allah a ringa daurewa ana jarrabawa. Allah kuma ya mana rowan cuta. Dukkanin abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ya mana tsari da shi. Kamar kullum mun saba, idan mun gama bayanin mukan ƙara muku wani bayani, shine a ringa dagewa da karanta Falaki da Nasi. Dafa'i ne, dafa'i ne na sharrin maƙiya, da kuma Allah zai kare ka daga sharrin mutum, sharrin aljan da sharrin ƙarfe da ma sauransu. Sannan na biyu, a ringa karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil duk bayan sallar isha'i ƙafa 313. Malam, ko maƙiyi ne sa ka a gaba, bi iznillahi subhanahu wata'ala, wallahi sai ya lalace. Da yardan Allah. Insha Allah a ringa daurewa ana jarrabawa. Domin maza Allah ya ce addu'a sayful mu'minin. Addu'a shine takobin mumini. Da haka a ringa daurewa ana jarrabawa. Allah ya mana jagora. Allah ya sa kuma duk wanda yi wannan sirrika da muke bayarwa a wannan channel mai albarka, Allah ya sa yi a dace. Allah kuma ya mana rowan cuta alfarman fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum, ya arhamar rahimin, ya malikal mulki, tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka mana jagora ya arhamar rahimin. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.